Saboda ko da ba a ce zumunta ba, Allah subhanahu wata'ala ya za amana tsakanin mu ta zamantakewa. Kowane mutum ka ci amana ce, duk da kallo na ido, wanga kallo ka yi wa mutum kallon da bai kamata ba. To ina ga zumunta a tsakaninka da mutum? In mutum ya yi hankuri akan zumunta, zai samu rahamar Allah, zai samu dacewa. Sa'annan in mutum yana zumunta tsakani da Allah, zai samu abubuwa na daraja daban-daban. Wata daraja, akwai wani bawan Allah da ya rasu ba da daɗewa. Sai da ya rasu, ina ji wasu suka ce, "Kai, wani kan an yi rashi saboda akwai son zumunta." To bayan rasuwar mutum, mala'ikun nan da ka san kowa su saurare fara faɗin za a yi na ƙwarai kake ko mugu, sun saurara sun ji an ce kana son zumunta. Allah, akwai darajar da kai a haka. Abin gada in ka kace ta, Allah subhanahu wata'ala zai kace rahama ce gare ka. Wagga da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake wani, Allah ya la'ani mai kace zumunta. La'ana Allahu qa'iur rahim. Allah ya la'anci duk wanda ka kace zumunta ce. Ka kace zumunta da mutum dan uwanka, to Allah kai ko ya la'ane ka. To amma mu diba yanzu ya zamantakewa mu take da yan uwa. Ko dai ka faɗi ko kar ka faɗi, Allah ya san tsakaninka da wani. Allah ya san tsakaninki da wani. Kuma Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Kowa Allah zai tamba akan tsakani ne da wani. To haka in ka san kai ba ka zalunta ɗan uwanka, to gode ma Allah. Abin da shi ka shirya ma shi kai. Gari Allah ne ma bai zama. Shi a al'amarin rayuwa. Ita zamantakewa la darra wa la dirara, haka su aka so ka zauna. Kakka cuta ka a cuce ka. Sa'annan zamantakewa ta zumunta tana da abubuwa daban-daban, muna ta magana a kansu. Na farko, in kana zama kace da ɗan uwa za ka zama, to sai ka yi hankuri, hankuri da wanda ka zama. In ka yi ɗan kaɗan ne hankuri, ka daɗe da rabuwa da ɗan uwa, an gama. Saboda alheran da a cikin zumunta duniya da lahira, tun shi shedan da mutane shedan, ina cewa da shedan da shedan ba su so su ga ana yi, saboda alherai a cikinta, lada aka samu a kanta, rahama Allah aka samu a kanta, alheri daban-daban aka samu cikin zumunta. Domin shi da shedan da mutane shedan ba su so su ga ana yi. Inna shaidana ya zagu bainakum. Shaidan shi ka zuzzugawa ya ɓata tsakanin mutane. Duk wanda zai zuwa ya ce ma wani kaza, wani kaza, ya to ya ce ma wani, wani kaza, wani kaza, kaga shi ka lalata tsakanin zamantakewa ta abuta, zamantakewa ta zumunta, zamantakewa ta addini, kowace irin zamantakewa. Munafukai da annabi mai da maƙiya suna ɓatawa su haɗa ku, kai baka ma sani ba. Sa'annan wanda aka wasu shi a shiga duk zamantakewa mai daɗi, wane da wane suna zaman lafiya, to da shaidan da mutane ne da makiya za su shiga su ɓata zaman nan, in kun kula, in ba ku kula ba. Da yawa aka zargin wani da wani abu wanda bai ma san ya yi shi. To shaidan da munafukan Allah suke haddasar da irin wayannan abubuwa. Don haka duk wanda kake ka kiyaye zama wanda kake ka san zaman ka da ɗan uwanka. Tunda abu na wanda Allah zai tambaye ka. In ka zalunce shi, can wa kanka. In ka zauna ka gyara tsakaninka da shi, can wa kanka. Kowa gyara kai ne ya sani. Kuma Allah zai tambaye ku. Sa'annan rayuwa ce.
Jujjuyawa ta kai wanda Ubangiji ya juya ta. Wani mai littafi yana cewa waƙa a shawa'i'u sharyau wa daru bin nasi kullum in dana yawman li shakhsin fa fi gadin yatakallamu fala tasif bi wamini min barqihi fa huwa halal wa bir idza huwa adra bika al-huquq wa allaf fama ala tibi'aru fi narihi min qadar. Waqa shawa'i'u sharyau abubuwan musibu shi ka sa ruwa. Wanda bin nasu kullum zamani mai jujjuyawa ne da mutane. Zamani juyawa shi ne tare da wani Allah ya ba shi ikon juyawa. Ba ka iya juya zamanin ka ya zama mai kyau, ka zama mai kuɗi lokacin da kake talaka. Ba ka iya juya zamanin ka nan da kake bisa wani hanya mugunya ka dawo bisa ga hanya ta ƙwarai. Ba ka juya zamanin ka na wadata ka dawo da talauci, ko na talauci ka koma wadata. Ba ka iya juya zamanin ka na ƙoshi ka koma yunwa, ko na yunwa ka koma ƙoshi. Allah shi ka juya da zamanin da ya kasu. To wanda haru bin nasu kullum. Zamani yana jujjuyawa tare da mutane wanda Allah ka so. Mun kula, wanda Allah ka so. In da da yawan nishahasu yau in zamani ya yi maka da'a ya zauna gare ka, kai na kuɗi, kai na bi, kai na iko, kai na an ka sani, kai na ba, kai na wa fi gani ya ta gobe zai rinjaye ka. Abin da ka hi ƙarhi ne zai hi ƙarhin ka. Da kana iya kashe miliyan kaza, to yanzu ko dubu kaza sai su gagare ka. Yau da gobe ta rayuwa ta sai mu auna mu kula, mu kula da na ƙasa mu kuma na ƙasa mu kula da na sama. Haka za a yi. In da da yawan da shakasu yau in rayuwa ta yi maka da fa fi ganin ya tagallal gobe za ta rinjaye ka. Abin da ka yi ƙarfi kana ganin lalurar da kila ko kallon ta ba ka yi, wallahi wata ran ta so ba ka dole tunanin ka ba za a yi. To shi a ne rayuwa. Wani nasa suka ce wa fi ganin ya takallaf gobe rai ta juya, sun ka sa wannan angilika ta koma abin ruwa. Ma'ana yau ta tsaya gare ka, gobe ta koma maka uwanka. Yau in kai adda gobe wani na, jibi in kai adda iko gobe wani na, yau in kai adda girma kai aka ji gobe wani na. Haka rayuwa take. In da da yawan shakhasi fa fi ganin ya takallaf, fa fi ganin ya takallaf. Yau in ta tsaya ta yi maka da'a, gobe za ta juya ga wani ka. Wala ta sibbi wa mini min barki fa huwa khalaq. Kada ka amince ma girgije saboda walƙiya ce yana iya yaudarar ka. Ka shirya kaya kana jira a yi ruwa ka yi noma, ko a yi ruwa ka yi wanki, ko a yi ruwa ka samu nisha, sai ranar ya wuce. Baka samu an kai ruwa ba. Kana ganin kuɗi na kai ba ka su. Kana ganin sama kai ba sama kai ba. Jarabawa a kai. Kana ganin ɗaukaka ba ita bace. To haka rayuwa. Wala tasib wa min barqi fa huwa wasbir idza huwa adra dukkan huquq wa Allah. Wasbir kai haƙuri idza idan alhuquq manya manya al'amura adra sun ka kora kuna bika gare ka. Wa'annan kuma sun ka tattaru sun ka kewaye ka. Abubuwa manya manya sun ka taru suna kuna ka. Kana so ka yi aure babu kuɗi, kana so ka yi sana'a babu kuɗi, kana so ka yi kaza babu kuɗi. Ka gane ma abubuwa sun tattara gare ka. To duk da sun ka taru sun ka kewaye ka, to ka yi haƙuri cikin wannan lokaci. Don me? Ba ma ala tibu arun fin nari ne ba. Babu aibi ga zinari lokacin da an kasa shi wuta ana ƙona ta. Yana wa zinari ne, zinari ne aka tono shi, yana da kyau da walƙiya, amma da duk aka sa shi aka ƙona shi, zahin nan na ƙuna ya narke, to shi an wahala da za ka yi ga rayuwarka kamin ka samu wani abu. Za ka sha wahala har ka narke. To lokacin da zinari nan ya sha wuta ya narke, to lokacin za ka shiga cikin wani tsanani. To kai haƙuri wannan lokaci. Amma ala kulli aro fin nari ne kan babu aiki da zinari lokacin da aka sa shi cikin wuta. Don in ya narke zai yi walƙiya, zai yi kyawu. To kai ko wanda duk Allah ya jarabce ka, to lokacin da ya karɓa wannan jaraba shi kuma zai ɗauka wannan darajar ka. Sa'an nan al'amari na zumunta sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri. Ayoyi daban-daban suna bayani game da zumunta da hadisai. Yanzu babu lokaci wanda za mu zuba su, amma ko gobe kanta za mu magana.
Amma ba sai an yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri da ɗan uwanka ba, ka yi haƙuri da ɗan uwan wani. Haka rayuwa take ba. In ba ka yi haƙuri da abin da gare ka ba, sai ka ɗauko na wani ka yi haƙuri da shi dole. Don haka ɗan uwan da Allah ya baka, wani shi ka zauna ya haƙuri da shi na in ka ɗauke shi wa ɗan uwan wani za ka ɗauko, ko ba haka ba? Ita an rayuwa. Kuma duk wanda ka gani, Allah shi ka biyar da al'amari ne. Wata ran kana ganin kai aka ɗauki da mutum ko baka sani ba, gaba shi zai ɗauka ka. Kana ganin kai aka ɗauka mutum, baka san wanda gaba ka kai mizani, kai na ka ƙarfi ya ƙare, na ƙanana ya taso bai kai ba, shi ko na shi ya kai. To Allah ne shi ka tsara al'amura ne. Don haka kowane mu ya ƙoƙarin gyara halaye, kai na gaba ka gyara, kai na ƙasa ka yi. Duk abin da haƙuri ke samar da shi, rashin haƙuri ke samar da shi. Sa'an nan al'amari na rayuwa, duk halin da mutum ya shiga, Allah na iya mishi mafita fiye da wanda aka bari. Yau ba ga Annabi Yusuf ya zauna da wahala rayuwa. Ai in mutum ya tuna da tarihi ne, shi saboda hankuri da ‘yan uwa, kaka ya kai. Suka yana ƙarami suka yi mai, suka yi mai, da Allah ya kai shi wani sarrafa. Shi ko Allah ya bashi gaba, ya bashi gaba, ya bashi gaba. Don haka in ga wasu abubuwa sun zama ma kaza ya kawo, kaza ya kawo, yana ma jaraba ta ɗauka a Annabi Yusuf alaihi salam ya sha wahala kala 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 ta ƴan uwa ne ta zo. Sannan da